Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da saduwa da mu a cikin shirin rayuwarmu a yau, wanda yau take Juma'a 10 ga watan Yuli shekara ta 2020, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Zulƙa'ada hijira ta 1441. Shirin namu na wannan makon zai yi duba ne akan matsalar tsaro da take damun arewa maso yammacin Najeriya, inda ya haɗa da Katsina, Zamfara, Borno da ma kuma Kaduna. Shin menene ya jawo taɓarɓarewar matsalar tsaro a arewacin Najeriya? Amir. A ganina abin da ya jawo taɓarɓarewar matsalar tsaro shine sakacin da shugabanni suka yi tun abin yana ƙarami, ba su ɗau mataki ba har sai da abin ya zo gashi yanzu ya zo ya gagari kundila. Abin yana nema gwamnati ta ce ya fi ƙarfinta. Shin wace matsala taɓarɓarewar tsaro za ta haifar? Taɓarɓarewar tsaron nan zai jawo ƙarancin abinci, saboda garuruwan da ake cikin tashin hankali ba sa iya yin noma, kuma rashin yin nomansu zai kawo ƙarancin abinci, kuma ƙarancin abinci zai kawo hauhawar farashin kayan masarufi. Tambayar mu ta ƙarshe a wannan makon shine, menene zai kawo ƙarshen matsalar tsaron a arewacin Najeriya? A fahimtata, abin da zai kawo ƙarshen wannan matsalar shine a sa ƙwararru su yi bincike don gano su wane ne masu ruwa da tsaki akan wannan matsalar, saboda a koda yaushe za a ce an kashe 'yan ta'adda kaza, amma za a ƙara jin cewa su ma 'yan ta'adda sun kai hari guri kaza. Saboda haka idan dai har an sami shugabanninsu waɗanda suke ba su doka da oda aka kama su, ina ganin hakan shine hanya mafi sauƙi da za a kawo ƙarshen. To Malam Amir, mun gode da wannan ƙoƙari. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, inda za mu yi amfani da wannan dama don kira ga mahukunta da su yi duba na tsanaki akan wannan matsalar don kawo ƙarshensa. Allah ya taimaka musu. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir, da taimakon abokan aiki Amir Ahmad, Khalid Ibrahim, Muhammad Bashir, nake cewa sai wani makon Allah ya kai mu. Ma'assalam.
Saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a yi komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai dan kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki dan kar mu mutu ne, to dan me ake kashe mu ba mu komai ba?
Duk wanda yake zama dalilin zubar da jinin bayin Allah a Najeriya, Allah ka tona masa asiri. Ku ce ya Allah, masu zama dalilin zubar da jinin musulmai a Najeriya, Allah ka tona musu asiri. Idan masu mulki ne, Allah ka raba su da mulkinsu. In 'yan siyasa ne, Allah ka sa ta kife da su. In 'yan kasuwa ne, Allah ka karya tattalin arzikinsu. Idan suna takama da wayewa, Allah ka balidantar da su. Ya Allah, ka yi rugu-rugu da su.